Su mala'iku halittu ne na gaibi. A wurin mala'iku gaibi ne. Sai imaninka ya kai imani, ya kai geji, za ka zama duk abin da Allah ya faɗa a kai ka yadda, saboda babu abin da ke da wahalan yadda kamar abin da baka gani ba. To shi yasa imaninmu, Annabi yakan yaba mu 'yan baya da bamu gan shi ba, bamu rayu da shi ba, muka amince, muka gaskata, kuma muka tsaya muka bi sunnarsa babu dare babu rana. Ya ce to waɗannan mabiyana 'yan bayana abun yabo ne, waɗanda suka rayu da ni sun ga mu'ujizozi na Allah ido da ido, amma wani bai rayu da ni ba kuma ya amince da duk abin da aka faɗa a kaina, kuma ya zauna a kai ya yi imani da shi. Shi yasa Annabi yake yawaita yabon 'yan baya masu zuwa bayan ya faku, sallallahu alaihi wa sallam. So su mala'iku halittu ne na gaibi, ido bai gansu ba a cikinmu, amma mun yadda mun amince. Na biyu daga cikin siffarsu, ibadun mukramuna ne. Na uku, ba sa ƙetare iyakar Allah, la yasbiqunahu bil qawl. Na huɗu, yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun. Na biyar kuma sai ce me? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Daga cikin siffarsu, ba sa cin abinci, ba sa shan abun sha, ba sa mu'amala ta aure. Menene abincinsu? In suna son cin abinci su ce subhanallah, tasbihi. Wannan tasbihin shine abinci, shinkafan da miya shine shinkafa da wake, shine dan wake, shine Indomie. In ruwa za su sha ko juice, sai su ce subhanallah. Shine yusabbihuna al-laila wan nahar, kuma ba sa dainawa. Sannan ba sa bacci. Haka Allah ya halicce su. Kuma a cikin halittansu ya tabbata a suna cewa ba inda ya tabbata cewa ko suna jinya irin tamu. Haka Allah ya halicce su, komai zanzan 100%. To nan su ne mala'iku. Adadinsu iya da tsananin yawa da babu nassi da ya ce ga adadinsu, amma sai dai ana iya gane adadinsu a cikin wasu hadisai. Min babil misal da zan iya bamu misali, akwai hadisi da fiye halitta sun ke cewa ma fi sama mawdi'u, a cikin sama, ma fi sama ma fiha mawdi'u arba asabi illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah. Wannan hadithi iya cikin Sunan na Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadithi na 2312. Annabi tsira da aminci tabbata a gare ke cewa dukkan girman sama da dukkan girman sammai da muke gani, babu wani fili a duk sammai da ya kai dan adam ya sanya hannunsa wannan yatsu guda huɗu banda babbar yatsa haka a duk girman sammai, face a daidai wurin akwai wani mala'ika da ya sa goshinsa a lokacin yana yi wa Allah sujada. Duk girman sammai babu inda hannun ɗan adam zai tsaya kwatankwacin haka face akwai goshin wani mala'ika yana yi wa Allah ta'ala sujada. Siffa ta biyun, kana son gane yawan su, duba hadithin al-mi'raj, hadithin al-isra wal mi'raj, tafiyan dare da aka yi da fiyayyen halitta da mi'raji, haurawa da shi da aka yi sama. Fiyayyen halitta ke cewa farufi ali albaitul ma'amur, sai aka ɗago min wani wuri albaitul ma'amur, iya can saman sama, albaitul ma'amur. Daga nan aka fara saukar da Ƙur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Ma'mur, shine sauka jumlatan wahida. Daga Albaitul Ma'mur kuma zuwa ga fiyayyen halitta mufarrakan fi khilali 23 sana, 13 sana fi Makka wal ashara fil Madina, sallallahu alaihi wasallam. Wannan Albaitul Ma'mur din, Annabi ce sai aka ɗaga masa a daren da aka yi tafiyan sama da shi. Ya ce sai in tambayi, fasa'altu Jibrila, sai in tambayi mala'ika Jibril alaihi salam, me wannan? Sai ce huwal Baitul Ma'mur. Ya ce a wannan Baitul Ma'mur ɗin yadkhulu fihi 70,000 malak, mala'ika 70,000 ke shiga cikinsa a kowace rana. Idan suka bauta wa Allah suka fito, har abada ba za su ƙara dawowa ba. Shi Albaitul Ma'mur, duk ran da duk kowace rana mala'ika 70,000 ke shiga, in ya fita har abada ya gama shiga ciki.